Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun.
Hukumomin Jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar mutane 16 sanadiyar hare-haren 'yan bindiga biyu a yankin kudu maso yammacin ƙasar mai iyaka da ƙasashen Najeriya da Jamhuriyar Benin. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce 'yan bindigar sun tattara mutane 14 wuri guda, sannan suka buɗe musu wuta cikin daren ranaku 22 da kuma 23 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki a ƙauyen Junju. Bayan kwanaki 2 kuma 'yan bindigar suka sake halaka mutane a kusa da garin. Babbar kotun Burkina Faso ta yanke wa mutane uku hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun su da laifin halaka sojoji takwas tare da raunata wasu mutane 85 sanadiyar harin da suka kai wa shalkwatar sojin ƙasar da ofishin jakadancin Faransa a Wagadugu, babban birnin ƙasar, a cikin watan Maris ɗin shekarar 2018 ta hanyar amfani da bindigogi da kuma tayar da bam a mota. Ma'aikatar shari'ar ƙasar ta sanar da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa mutane takwas kotun ta yi wa shari'a, inda ta samu uku daga cikinsu da laifin ta'addanci da haɗa baki wajen aikata, yayin da aka yanke wa wasu mutane biyu hukuncin ɗaurin shekaru 10 zuwa 21 bayan samun su da laifin samarwa 'yan ta'addar kuɗaɗe, sannan aka sallami mutane biyu da aka wanke daga zargin.
To dai Allah kyauta. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a Najeriya da Nijar da Mali da Burkina Faso, wato dai al'amarin sha'anin fannin tsaro gabaki ɗaya. Masu saurare, kun sani idan fa har muka dawo zuwa gidanmu Najeriya, kun sani cewa a dajin nan na wato dai Zamfara da kuma da Kebbi da Sokoto, har yanzu dai masu saurare an bayyana cewa 'yan bindiga dai suna nan suna ƙara ci gaba da cin karen nasu ba babbaka iya sa ransu, yayin da suke wato dai fa ci gaba da yin garkuwa da wato dai al'umma da kuma dai mutane. Masu saurare, in ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku wasu rahotanni kan cewa shahararren shugaban 'yan bindigar Najeriya nan na Zamfara da Kebbi da Sokoto, wato dai Bello Turji Kacalla da yaransa sun yi wato dai hijira daga jihar nan ta Zamfara zuwa jihar nan ta Sokoto, yayin da kuma bayan sun dawo ne wato dai aka samu aka ƙara wato dai hallaka masa yaran sa guda ɗaya. Hakan ne dai ya jawo masu saurare halin yanzu aka bayyana cewa wani 'yan bindiga wato dai a halin yanzu ta kai ta kawo da har sun saka wannan wato dai ɗan ƙauyukan nan na dajin nan na wato dai Sokoto haraji kimanin har kuɗi naira miliyan 25 biyar a kowane ƙauye. Wata ba masu saurare, a halin yanzu dai sojojin dai namu na Najeriya babu abin da suka aikata game da wannan al'amari. To Allah kyauta. Da kada masu saurare, wannan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara cikin shirin namu na anjima dai wasu har labarai. Masu saurare, mutu lafiya sama dace, amin summa amin. Kuma duniya lafiya sama a gidan aljanna firdausi. Huta lafiya.